Maganan mutumin nan. To ni kuma ka san duk abin da ka ɗora ni akai shi nake yi. A'a. A'a. Dariya fa kake yi, Salisu.
Wai yanzu Samira, duk maganganun da na gaya miki baki yadda ba kenan? Baki aminta da ni ba kenan?
Ta ya za a yi in yarda? Bayan idanuna ya gane mun komai. Kawai ka je, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Da ni ba zan iya auren mayaudari ba.
Me ka zancen haka kuma yaudara a ciki? Yarinyar nan na gaya miki ba wani alaka ko kuma wani abu da ya haɗa da ita. A duniyar nan kakaf ba wacce nake so ke ci. Ke ce a bar ƙaunata, ke nake da burin aure. Kuma abin da ya sa kika ji na ce ke ƙanwata ce, magana suke yaɓa min. Ca suke bani da dangi. Shi yasa na ce miki ke ƙanwata ce.
Ni fa har yanzu ban yarda cewa ba budurwarka ba ce. Kawai ka tafi ka ƙyale ni mana.
To shikenan. Ni zan tabbatar miki da cewa ni mai ƙaunarki ne kuma mai burin aurenki ne. Idan kin shiga gida ki gaya wa iyayenki cewar zan turo magabata na a zo a yi maganar aure ƙarshen watan nan ni da ke.
Dan Allah da gaske kake?
Da gaske na taɓa miki wasa irin wannan?
To kana nufin kuɗaɗen da kake son su samu sun samu ne?
Ba su samu ba. Ina dai sa ran su nan da sati 2 za su sauka a aljihuna. Da zarar sun abin nan kuma kin ga magana ta ƙare.
Lallai Salisu, na yarda da cewa kai babban masoyina ne. Kuma wannan yarinyar na yarda da cewa ba budurwarka ba ce, ƙanwar abokinka ce.
Yawwa, ai daman so nake ki tabbatar. So nake ki tabbatar. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka tsaya ka saurare ni.
To ina jinki.
Dan Allah dan Annabi Alhaji ka yi haƙuri. In dai magana da na faɗa maka ranar nan ne, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba. Ka riga ka sabon min da kanka Alhaji. Ba na iya jurewa, ba zan iya rayuwa babu kai ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Oh, wato kin san abin da kika yi bai dace ba. Kuma kin san yadda damuwa take a jikin mutum idan ya saba da mutum, dai mutumin ne ya nemi kuma ya janye.
Kai ma ka san daman Alhaji ba zan iya ba. Duk abin da nake yi kawai dai na yi ne, amma ba zan iya ba.
Ba damuwa. Ya wuce. Yanzu ma na yi niyyar in fita ne kawai saboda kaɗaici. Amma tunda har an daidaita, bari a koma cikin gida ba. Mima. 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 Wai ina yarinya nan ta shiga ne yau? Ni fa na da a gaji fa. So nake na huta. Mima.
Agola ce amma ta wuce 'yan gida. Wai menene sirrin nan a cikin gida? In ko dai akwai batu ne gun mai gida. Iye Allah gyaro gida.
Ya dai?
Allah kautar na ɓace rana in ya zo, kar ya shigo gida.
Me wannan?
Saƙonka ne.
Me kike nufi kenan da wannan?
Waɗannan hotunan hotuna ne daga cikin irin baɗalar da muke aikatawa da ni da kai a cikin gidan nan. Kuma irinsu kwafi uku ne da zan kuma raba su zuwa ga duniya. Zan tarwatsa su domin kowa ya san irin badakalar da kake aikatawa da kai da 'yar matarka. Wallahi, tallahi, idan har baka fi ni a hankali ba, sai na tarwatsa farin cikinka, sai na lalata duk wani tanadinka a matsayina na karuwa kamar yadda ka kira ni da shi.
Subhanallah. Me kike so ki ce da ni ne, Mima?
Sharaɗi ne nake so zan kafa maka guda uku. Idan har ka tsallake su, to ka wuce duk wani tugu da nake shirin ƙulla maka. Na farko, ina son kai min duk abin da na ga dama. Duk abin da nake buƙata a cikin gidan nan ina so na yi shi. Ba na buƙatar ka taka min birki a duk wani yunƙurin abin da na niyyar aikatawa. Sannan kuma ina so ka hana duk wani mahaluki na cikin gidan nan yi min faɗa. Sannan a cikin hotunan nan akwai account number ɗina a jiki. Ina so ka bani kuɗi waɗanda ba su gaza naira miliyan 25 ba. Idan kuma ba haka ba, To zan tona asirinka. Zan fallasa duk wani abin da kake lullubewa, kowa ya sani. Kuma ina so ka sani Alhaji, idan har kai yunƙurin kashe ni, to za ka yi nadama. Domin na yi rubutaccen bayani a kanka da duk wasu abubuwa da suka faru tsakanin ni da kai. Na ɗauki lauya na musamman wanda na zaunar da shi na gaya masa duk wani abin da ya faru tsakanina da kai. Ni da kake gani Alhaji, na fi ƙarfin tozarci a gurin mutum irinka. Ba ma kai ba, ko wanda ya fi ka ne. Saboda haka, zaɓi yanzu ya rage naka, ko ka yi ko kuma ka bar shi.
Me yasa kika ɗauki cewar gwara ki ci zarafina, ki ci zarafin mahaifiyarki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mima, ina so ki tattaro duk wasu hotuna da kika san cewar nawa ne wanda kika yi ikirarin suna gurinki, ki mallaka min su. Sannan kuma duk abin da kika buƙaci a saka miki account, yau za ki ji alert.
Ka riga ka gama lalata rayuwata. Babu wani sauran mutunci da ya rage tsakanina. Ya zuwa yanzu kuma duk wasu hotuna da na raba a hannun jama'a na bi na karɓe su, na ƙona.
Kin kyauta.
To amma ina so ka sani, akwai guda ɗaya wanda na ajiye shi a matsayin evidence. Saboda na
Lallai ƙasar waje ta karɓe ki, sai wani kyau kika da kika dawo.
Ai ita abin da ka sama ba karatun take ba. Jiben da duk ni na rame amma jin da take ta ƙiba.
A'a, look at you. Haba.
Kai Daddy, jibi abin da yake cewa ni fa ya kamata fa in rame fa ba fa shi ba fa. Wallahi course ɗin mu ya fi nashi wahala.
A'a, ni dukkan ku babu wanda ya rame, kowa yana cikin jin daɗin rayuwa. Aha, good. Amma ku sani, dama an ce bayan wuya sai daɗi. So tunda yanzu kun kammala karatunku, alhamdulillah. Kai Faisal, sai mu fara neman maka aiki. Ka samu aiki kai ma at least ka zama officer. Hmm? Ke kuma Amrish, sai ki nemo wanda kike so in miki aure.
Daddy, aure kuma? Ni ba ban isa aure ba ko saurayi ban da shi.
Assalamu alaikum salam.
An kai muku kaya ciki. Yanzu kuma za ku faɗa mana me kuke so wanda za ku samu ku dai ci.
Mommy, ni dai bana buƙatar komai, kawai abin da nake so ke ma ki zo ki zauna a yi hira kamar yadda muke yi.
A'a, ni ina buƙatar in yi wanka kafin in komai.
Ha. Ya za ki ce babu abin da za ki ci? Ha? Kuma kin ga abin da nake gaya miki, yaran na sun saba da ke ko? Ha?
To yanzu dai bari dai in shiga ciki in je in haɗa muku abin da za ku ci. In kun ci kun ƙoshi, sannan sai ku je ku yi wanka.
To thank you, mom. Ta ai wato gaskiyar magana mun ga abubuwa yanda ba mu tsammani ba a waje, saɓanin yadda nan ake rayuwa. Amma alhamdulillah tarbiyyar da kake ta ƙoƙarin nuna mana ba mu sauka daga.
Daddy, wannan kuma wace ce?
Hmm? Oh, very sorry. Na manta ne ban yi introducing ɗinta ba. Faisal, Mima kenan, ‘yar uwarku ce, ‘yar antinku ce yanzu ta tashi daga nan gurin. Kuma a gidan nan take. Abin da nake nema daga gare ku shine ku haɗa kanku, ku yi zama na amana, ku zama united. Na yi alkawarin cewar zan riƙe ta bisa amana, sannan kuma zan haɗa ku domin ku ci gaba da zama na mutunci da aminci a cikin gidan nan. So feel free with her. Mima, this is your brother Faisal. Say hi to him.
Sani.
To ga kanwarki Amrish ko?
Sannunki.
Ya kike?
Alhaji, yaranka sun yi kyau kuma suna da tarbiyya.
Yeah.
To Daddy, bye bye. Daddy, nace ina so in fara binka office ne ma ina taya ka aiki.
Ke da Allah. Ke da ce da ke aure zan miki?
To ke bari ma in gaya miki, ai ni nake raka shi office, tare muke zuwa aiki. Zuwan ku ne kawai sai na haƙura na ɗaga kafa saboda in dinga kula da ku a gida. To kin ga aure zaki.
Mommy, amma ke kina ganin na isa aure?
To kin ga ke da kanki kina dariya.
Anyway, Brian je ko?
To Daddy, sai ka dawo.
Alhaji! Ya naga kake kana ƙoƙarin zaka shiga wannan motar?
A'a, oh, zaki fita da ita ne?
Me gadi bai faɗa maka cewa ni nace zan shiga wannan motar?
Me yake damun ki? Wannan ba mahaifinki ba ne ba? Gidanku na ce.
Mati bai gaya min ba.
Tun ɗazu na ce mai gadi ya faɗa maka cewa da wannan motar zan.
Gashi ba komai, ga mukullin.
Karbi ki ɗin nan kin.
Ki karɓi kin ji?
Ki karɓa in kin isa.
A'a, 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 kin ga. Sweetheart, ki batta, batta, batta da Allah. Ungo.
Shikenan, ka fita da ita.
A'a, ba zan zo.
A'a, ka fita da
Zo mana. Zo, zo, zo.
Ta karɓa. Zo ko?
Yarinyar nan
Alhaji yana maka faɗa kana cewa ta zo, ta zo ta yi me?
Ni na fi son kin ga kamar wannan yarinyar da abin da take so shi nake so. Ni ina ce da ita wannan yarinyar zan riƙe ta amana.
Ita tana rashin kunya?
A'a, a'a. Kai Mati, Mati, zo nan, zo nan. Na ce ka zo ko? Ka zo na ce. Me yasa yarinyar nan za ta fita da mota ba za ka bani ba ka gaya min ba, sai kawai ka bani ka kawo min mukullin da kasancewar za ta fita? Ka shafa, zo nan. Na ce ka zo ko? Daga yau duk ranar da ta ce za ta je za ta fita, kar ka sake ka kawo min mukulli.
To Alhaji, me yayi?
Na gaya maka ko? Da baki ta da hakarkarin ki ba. Na riga ne miki alƙawarin cewa yarinyar nan zan rene ta, zan tarbiyyantar da ita, zan kuma yi mata duk abin da take so. Ba za ta taɓa neman abu a guri na ta rasa ba.
Wannan rashin kunyar fa.
A'a, yarinta ne wannan, ki ƙyale, ba komai. Ba ki gani ba ne? Ya ki ƙyale, ba komai. Kin ga yanzu wallahi duk ta sa ma ni fitan na fasa. Ni na fasa fitar. Kawai yanzu zo mu je ciki, mu ma za mu yi magana. Za mu sa labule mai sirri.
Agola ce amma ta wuce 'yan gida, wai menene sirrin nan a cikin gida? In ko dai akwai batu ne gun mai gida. Iye Allah gyaro gida, Allah kautar na ɓace rana in ya zo, kar ya shigo gida. In ke ma agola dama za ki tunani, in ke ma ɗakin kare mai gida. Agola da zaki nazari, ɗakin yau mulkin gida. Agola ta zo ta rushe cikin gida. Agola ce, agola ta mallaki mai gida. Agola ta zo ta rushe cikin gida. Wace ce? Agola ta mallaki mai gida. Agola ta zo ta rushe cikin gida. Agola ta mallaki mai gida. Kan agola.
Kana zaune a nan kai kadai? Ko baka faɗa ba? Na san kana buƙatar ɗan wani abu wanda zai sanyaya maƙoshinka. Shi yasa na je na ɗauko maka wannan lemon.
Gaskiya ne, ina buƙatar haka. Sannan kewa ce ta sa na dawo nan wurin na zauna. Zan so a ce ki je ki samu kujera ki zauna kusa da ni, ki ci gaba da bani daɗaɗɗen labarai domin da gani za a same su a wurinki.
Allah ko? Kamar ku ka sani, ni gwana ce wajen iya ba da labari. Jira ni minti ɗaya. Za ka sha labari.
Yeah. Agola ce amma ta wuce 'yan gida, wai menene sirrin nan a cikin gida? In ko dai akwai batu ne gun mai gida. Iye Allah gyaro gida, Allah kautar na ɓace rana in ya zo, kar ya shigo gida. In ke ma Agola dama za ki tunani, ke ma ɗakin kare mai gida. Agola da zaki nazari, ɗakin yau mulkin gida.
Na ga abin naku ba na ƙarewa ba ne ba ce ciki.
Agola ta zo ta rushe ciki.
Ko ka gani ko? Mama na fa ba ta da matsalan komai.
Agola ce, agola ta mallake mai
Haka ne, amma dai ai kin san abin akwai kunya koya ko?
Dan Allah ka saki jikinka. Ni ko a gaban mama na ne za mu iya soyayyen mu. Ita ba ta da matsala.
Allah.
Allah.
Eh, to sai mu kashi.
Ke!
Ke?
Tashi ka shiga ciki.
Na san abin da yake tsakaninsu.
Kuma insha Allah auren ta ma nake so in.
Kai yi min shiru. Kar in ƙara jin wannan magana. Ban yadda ba. Ban amince ba. Ba kuma a cikin gidan nan ba. Kar in sake ganin ka tare da ita.
Amma Abba,
Na gaya maka iya abin da na sani kenan. Ka fice ka bani guri. Ki kula.
Da me?
To, wuni kai haka baka sha ruwa ba?
Wallahi.
To ai ni ma ku kishirwar ganin ka ce ta dame ni. Tun safe na kasa zaune na kasa tsaye. Na ce sai na zo na ganka. Ka san in ban ganka ba fa ba zaman lafiya.
Ta motsa kenan. Wallahi ta motsa.
To ai ni soyayyarka a cikin zuciyata ba ta taba tsufa, Salisu. Kullun sabuwa take komawa.
A kin gani, ki bari tukunna haƙa ta ta cimma ruwa. In haƙan mu ta cimma ruwa, duk abin da za a yi. Ni mai ban da ko sisi yanzu a rinka wannan zance ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba, Mima.
Salisu kenan. To yanzu kai Salisu, in banda abinka, ai yanzu haka zancen da nake maka hakan mu ya cimma ruwa a gurin Alhaji.
Ta garin ya?
Domin Alhaji ya buɗe min bakin aljihunsa sai yadda na yanka.
Haba.
Ka san zancen da nake maka? Ina da sama da miliyan 20 a cikin akawunt ɗina.
Miliyan 20?
Miliyan 20.
To.
Ni Mima taka ce. Kaga ku kayana ai dole ya zama naka.
A'a, ai kin san al'amari na abin da ni daman manufata ya zama na cewa mun ba su kariyar da idace a tattare da su. Ko ba haka ba? Amma babu wani abu.
Ko?
Kwamfa.
To ba kar ka damu. Yanzu nan ina fita daga nan.
Eh.
Zan tsaya a banki, zan je a tura maka.
Ba yanzu zaki tura kuɗin ba?
Haba Salisu. To ai kaga ba zan iya turawa ba. Dole sai na je banki, ka bani account number ka yanzu ko kuma ka tura min.
To ya ba ga shi bari in tura miki account. A'a! Mima, Mima.
Ka gane, Habu, abin da zai yi shine ban sani ba ko idan na tashi daga office gobe sai in ga inda yadda aikin zai yi ko? Eh, haka ne. To ba matsala, za mu yi magana zuwa gobe insha Allah. Ya aka yi kanwata, tun ɗazu ke ta bibiya ta kina so mu magana. Na ce ki bari in sallah, kin biyo ni ɗaki duka. To faɗa min yanzu, ina sauraron ki.
Yaya kenan.
Ni dama fa duk neman da nake maka wata shawara nake so na baka.
Okay.
Shawara ce akan agola. Mima take kowa ce. Yaya na kwana biyu kana wani jajjanta a jiki ne. Shine naga ya kamata in gaya maka. Yarinyar nan ba mutumiyar kirki bane wallahi, ba ta da tarbiyya. Yau da safe in ka ga me ta yi wa daɗin mu. Rashin mutunci kuma daɗi ko a jikin shi kamar wani abu bai faru ba.
To abin da nake so ki gane shine ni da mi masoya muke, kuma na mata alƙawarin insha Allah ma zan aure ta. Saboda haka wannan maganar da kike yi ki daina ta. Kin ji ko?
Yaya aure?
Kwarai kuwa.
Yaya duk cikin garin nan ka rasa wa zaka aura sai wancan agola mara tarbiyya?
Kin ga idan kina son mu zauna lafiya da ke, ki daina siffanta ta da waɗannan munanan kalaman naki. Idan kuma ba haka ba, zan saba miki. Kin ji ko?
Yaya aure? To wallahi tallahi billahi lazi aure zaman agola a cikin gidan nan.
Ina so na faɗa miki. Ba na buƙatar a dinga cika min ƙara da sautin TV idan ina kwance a cikin ɗaki. Idan kina son kallon, ki bari sai na fita ko kuma lokacin da bana nan.
To fa wata sabon salo. Wato rashin mutuncin naki ya tashi daga kan mahaifina ya dawo kaina. A matsayina na 'yar masu gida ina kwance ina kallo ki zo ki kashe min TV.
Ke? Ni kike faɗa wa irin wannan maganar? Ke saurara in gaya miki. Me kike da suna rishi kike kowa? To ki taka a sannu. Domin ruwa ba sa'an kwando ba ne. Na fi ƙarfin ki yarinya.
Bari ki ji in gaya miki. Na fi ƙarfin ki saka min doka a cikin gidan nan. Domin nan gidan ubana ne, ni ba agola bace. Ubana ba matsiyaci ba ne, bai gagara riƙe ni ba. Bari ki ji in gaya maka, don haka ki dinga kallo na ki gane da wace ce kike magana.
Dille yarinya kin ci kai. Uban naki ne ya baki damar ki fito nan gurin ki dinga faɗa min irin waɗannan maganganun?
Raga miki nake a cikin gidan nan. Ina raga miki nima. Kul kada ki kuskura ki sake ambatan ubana.
Amrish ni kika mara?
Amma kuma gargaɗi na ƙarshe da zan baki, na fi ƙarfin ki wallahi tallahi. Zan miki ɗan banzan doka a cikin gidan nan, babu wanda ya isa ya karɓe ki. Kuma gargaɗi na ƙarshe, ki fita daga harkar yaya na Faisal. Ki fita daga harkar shi, in ba haka ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Na faɗa miki kenan. Banza da ki.
Ni yarinyar nan za ta zo ta dinga ciwa mutunci haka? Na rantse da
Can gurin ya mai isa ba a yi masa ruwa ba.
Ai jiya ne ruwan da aka ɗauke wuta kuma ba ruwa, shine na ce to in an jima idan aka kawo wuta sai a ba su.
To a tabbatar an yi yau.
Insha Allah.
Je ka kawai.
Kaga malam Juma da
Sweetheart. Me ya fito da ke waje?
Gara da Allah ya sa na same ka nan gurin. Na fito ne zan fita. Ina so na faɗa maka cewa ‘yarka ta fara samun ido a cikin gidan nan kuma tana cin zarafina. To idan ma kai ka turo ta, idan ma kai ka turo ta, ina son ka san cewa daga kai har ita za ku yi nadamar yin abin da kuke yi.
Haba Mima, yanzu za ki iya tunanin cewar ni Alhaji Abbas akwai jini na da zai iya ci miki mutunci. Ba a haife shi ba, ba kuma zan bari ba. Ban san da wannan maganar ba. Ki haƙuri amma, Allah huci zuciyarki.
Ya rage naka. Bayan nan, na ji ƙishin ƙishin ɗin cewa kana so sai ka hana ɗanka ya aure ni ko?
Eh. Ni! Oh, haba, haba Mima. Ni me ruwana da soyayyar ku? Ni da kullum addu'a ta Allah ya baku tare. Me kuma ni me rage?
To bari ka ji. Ko kana so, ko baka so, dole Faisal sai ya aure ni.
Allah ya ba ku zaman lafiya. Ni me na ce?
Kuma wallahi, idan har kai wasa, sai na tarwatsa rayuwar ɗanka.
Eh, karki haka.
Kamar yadda kala Ba zan yi magana a hankalin ba.
Ni tsakanina da ke babu wannan, babu cin mutunci sai soyayya. Mutane za su iya jin mu.
To ni dai na gaya maka wannan ya rage naka.
Ki yi haƙuri, za mu yi maganan ni da ke. Ina za ki zo?
Ina ruwanka?
Zo ki ji, zo, zo, na ce zo.
Amma fa ni wannan abin yana ɗaure min kai. Ta yaya za a yi a ce duk irin son da Alhaji yake wa yarinyar nan a ce ya hana ta auren ɗansa?
Ni ma na zauna na yi wannan tunanin. Duk gatan da yake wa Mima a cikin gidan nan, ko 'yar da ya haifa sai haka. Duk san da yake mata, ɗan ya fito ya ce yana son ta, ya ce baya so, ba za a yi ba. Ni ma na zauna na yi wannan tunanin, na rasa abin da yake mun daɗi. Gani nan dai.
To gaskiya ruwa baya tsami banza. Definitely akwai wani abu a ƙasa. Amma kin san me nake so da ke?
Sai kin faɗa.
Ina son ki sa masa ido daga shi har ita, duk motsinsu ya zama akan idonki. Ta nan ne za mu samu bakin zaren. Mu warware wannan matsalar.
Zan yi yadda kika ce, zan sa musu ido. Saboda ni da kaina jikina bai bani ba, saboda na tabbatar akwai wani abu a ƙasa.
Definitely.
Amrish! Amrish! Me ya haɗa ki da Mima? Na ce me ya haɗa ki da Mima? Har kike kiranta da agula. Ban hana ki kiran wannan sunan a cikin gidan nan ba?
Daddy, ka yi haƙuri.
Ci mata mutunci zaki?
A'a.
To bari in gaya miki. Idan na sake jin kin ƙara yin wani abin da zai ƙara ɓata mata rai, ba ma kiran wannan sunan ba, wallahi ni da ke ne. Ni da ke ne. Kina ji na? Mima! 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 Na zo na samu Amrish ne mata faɗa akan abin da ta zo ta yi. Ki haƙuri, kuma yanzu za ta durƙusa a gabanki ta nemi gafararki.
Daddy.
Ina.
04.
Au, gashi nan ina jin ƙararta tana cikin bedroom.
Okay.
Na gode.
Ka san dalilin da ya sa na kira ka nan?
A'a Abba.
Ina so ka fitar da yarinyar nan Mima daga cikin zuciyarka. Ka cire duk wata alaka ta soyayya kai da ita. Ba na so.
Abba, sai nake ganin abin wani iri saboda ko lokacin da ka mun magana na ɗauka ko kana so ka jarraba ni ne akan Mima. Amma Abba, me dalili?
Duk abin da babba ya hango, yaro biyayya ya kamata ya yi. Saboda ba zai gaya masa abin da zai cuce shi ba. Ban yadda da tarbiyyar Mima ba. Ba zan yadda ta taɓa haɗa jini da ni ba.
Haka ne. Abba, ko Amrish idan ta zo min da maganar Mima tana nuna min yanayin tarbiyyarta. Nakan nuna mata cewa haƙuri za ta yi saboda yadda take maka magana ba ta jin daɗi, tana ganin kamar rashin kunya take maka. Sai nuna mata cewa ba haka ba ne, kawai kana so ka riƙe matsayinta na mareniya, kana so ka taimake ta ne, kar ta kalli abin a matsayin rashin kunya. Amma Abba, idan har da gaske adalcin za ka yi wa Mima, ya kamata ka yi haƙuri ka yadda ta auri jininka.
Shut up! Ina magana kana magana. In durƙusa in haife ka, kana gaya min abin da ya dace na yi? Me kake nufi? Ban yadda ba, ba kuma zai yi ba. Get out of my sight. Get out! Get out!
Ai turan da kika tambaye ni password ɗin wayana na canja. Ke tunanin ki zan bar shi? Yaro kenan. Yaro man kaza. To in kin ga dama ki ajiye wayar, in kuma baki ga dama ba ki ci gaba da riƙewa.
Inda gidan nan haka yake kullum shiru daga ni sai ke. Haba, ai da mun fi jin daɗin rayuwarmu. Jifa yanzu sai mu ci karenmu babu babbaka. Ha?
Gaskiya ne Alhaji. Ai Alhaji ba ƙaramar hikima kai ba da ka tura Umma ofis ɗin nan. Kaga yanzu tana can tana fama da aiki, mu kuma muna nan.
Muna nan muna bincike fayil. Yanzu ina Amrish?
Da nace kar ki tsaya cin abinci nan, kar ki tsaya yin wanka, ki je ki same shi.
Mima,
Na'am.
ya na ga hular daɗi a cikin ɗakin ki?
Ah, wai hular daɗi? Daman ɗazu ne da Umma za ta fita, sai aka manta ba a ba mai wanki ba, shine ta kamun ta ce in mai wanki ya zo na bashi.
Bari in je in watsa ruwa.
A'a, to, ke bari. A'a. Haba dan Allah, dan Allah. Amrish, dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri da wankan nan, dan Allah. Dan Allah ki je falo ki wankan nan.
Haba mana Mima. Me yasa kike haka? Ki bari in yi wankan nan mana.
To gashi can ma yana sake kiran ki.
Kai.
Wayo. Wayo. Wayo Allah. Wayo. Wayo. Ah.
Sannu Salisu.
Wayo.
Unguwar ruwan riƙe.
Gaba ɗaya ba ban da kuzari. Yawa. Daga zazzaɓi, zazzaɓi kawai na ji.
Riƙe, riƙe maganin ka sha. Sannu.
Yawa.
Ikon Allah.
Yawa. Ah, biyu zan sha ko ɗaya?
Sha maganin. A'a, ka sha duka mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan wanne irin ciwo ne haka? Kuma kana kwance a gida, ba za ya kamata ka tashi ka je asibiti. Domin kai kanka ka san yanzu baka san takamaiman abin da yake damun ka ba ko?
Wallahi. Daga ɗan zazzaɓi ga abu yana zuwa ya wuce. Babban matsala ma kuma ban da ko sisi a cikin akawun ɗina. Ban da 'yan kuɗin nan da kika bayar, kika ce na ajiye miki. Su kuma kin ga kuɗin amana ne.
Yanzu Salisu, saboda ba kuɗi a cikin akawunt ɗinka, ai kamar yadda ka faɗa min kwanaki, kayan Allah na Annabi ne. Kayana fa naka ne Salisu. Ai ko baka tambaye ni ba za ka yi iko da kayana. Ka je ka cire kuɗin, ka je asibiti domin ka san abin da yake damunka.
To shi kenan. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Ba wannan jimamin za ka yi ta yi ba Salisu, ni ba na so in ganka kana kwance a haka wallahi. Baka ji yadda raina yake ƙuna ba, tashi za ka yi ka tafi asibitin nan. Ka tashi ka tafi don Allah.
Eh, tun da na ɗan sha wannan maganin bari in ji yadda ƙarfin jikin na zai kasance. Kuma musamman da yake kina kusa da ni.
Sannu, sannu, kai, sannu,
Wanda ya sa kaka ji sai na ce mutum aiki.
sannu.
Likita, yaya ka zo min da result ɗin?
Eh, na tura shi. Amma Alhaji, me yasa ka damu sai an maka HIV test?
To, wato likita, yanayin jikina ne na ji shi bana jin daɗi da kuma wasu sauye-sauye da nake yawan samu. And in ka kula last time mun yi ta test da dama, mun yi wasu diabetes ɗin, wasu asthma, su waye. So still kuma ina jin wasu abubuwan. Shi yasa kawai ne decide na ce a duba mu, kuma kar ka ji komai, duk abin da result ya nuna ka gaya mu.
Alhaji, mun zo wani aikin mun tare da kai. Akalla mun kai wajen shekara 10. So mun da ka Alhaji, a dokar aikin mu ba ka gaya mutum abin da ka damu sa direct. Duk ya kula Alhaji.
Na sani wannan dangantaka ce mai ƙarfi tsakanina da kai. Ko babu aikin likita akwai importance.
Alhaji, ga dai abin da sakamakon naka nuna, ka iya duba.
Amma gaya min.
No, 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 Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakuri za ka Alhaji. Tabbas kana ɗauke da cutar HIV.
Alhaji,
Menene? Me kika zo ki min? Me kika zo ki gaya min?
lafiya na ga ka haɗa kai da
Allah ya isa tsakanina da ke.
Allah ya isa tsakanina da ke. Macuciya, annamimiya, azzalima. Ina zaune ni ban sa miki cuta ba, amma sai da kika yi yadda kika shigo jikina kika sa min cuta. Zan mutu zan bar duniya. Ke ki zauna ki ta jiranta. Yar iska kawai, karuwa.
Alhaji, duk waɗannan maganganun da kake yi fa ban fahimci me kake nufi ba. Ciwon HIV kake nufi ko menene?
Wanda kika zo kika saka min, Allah ba zai ƙyale ki ba. Allah ba zai ƙyale ki ba wallahi. Dattijo kamar ni kika zo kika dura min wannan kajagar.
Mima, ki gaya min abin da yake faruwa cikin gidan nan. In ba haka ba, ba abin da zai hana in kashe ki.
Umma, kwantar da hankalinki. Zan yi miki bayani yanzun nan. Umma, ina so ki kwantar da hankalinki. Zan yi miki bayani dalla-dalla yadda za ki fahimta. Amma ina so ki san cewa ba wai saboda kin ɗauko wannan wuƙar ba ne zan yi miki bayani. Zan yi miki bayani ne saboda lokaci ya yi da ya kamata ki sani.
Ina so ne ki gaya min menene tsakaninki da Alhaji?
Ina so ki san cewa alaƙa ta da ke tsakanina da Alhaji alaƙa ce irin wannan dai alaƙar da take tsakaninki da mai gadin firamare ɗin ƙauyen Marke.
Yarinyar nan bakin san wane ne ubanta, kuma ni ma na sani. Ubanta har ya mutu gadin makarantar firamare yake. Saboda haka kawai duk abin da kika ga ya kamata ki ni nake ga gara a yi shi.
Ni dai mun daɗe muna magana a wajen nan. Ke dai ki biyo ni cikin mu je mu yi magana, bana so muna tsayuwa a nan, ki shigo kawai.
Mamaki kike yi? Ai bai kamata ki yi mamaki ba Umma. Kuma hakan ya samo asali ne Umma daga irin rayuwar da na ga kina gudanarwa. Duk irin abun da kike yi shi nake kwafi nake kuma ɗorawa. Kina ganin yarki a matsayin ƙaramar yarinya ko? To ba haka abun yake ba. Duk abun da kike yi Umma, ina halkance da ke, ina kuma kallon ki. Duk abun da kai shi za a yi maka. Alƙawarin Allah baya taɓa tashi Umma. Ina so ki sani Umma, duk abun da wani ɗan adam ya shuka, to shi zai girba. Ban ga kuma dalilin da zai hana ki ganin irin wannan rana ba, domin kin san baki aikata abu mafi alkhairi ba a rayuwarki.
Mima, kin san abin da na aikata kuma ba taɓa gaya min ba.
Ƙwarai kuwa, na san komai Umma. Kuma ina so ki sani, yanzu wuyana ya yi kauri. Na yi nisan da ba za ki taɓa iya tanƙwara ni ba. Ba abin da za ki iya sani na aikata, na aikata. Umma, zan yi fiye da abin da kika yi a baya. Ina jin kaina zan aikata duk wani abu da kika aikata a baya sama da naki. Kamar yadda kika same ni ta ƙazantacciyar hanya. Idan kin ga dama, ki rufa min asiri. Idan kuma baki ga dama ba, ki shiga duniya domin tana da faɗi.
Salisu, me ke faruwa ne Salisu, lafiya?
Garbati.
Salisu, lafiya na ganka kana tafi kana kuka?
Daga asibiti nake.
Daga asibiti?
Eh.
Me ke faruwa?
Aha. Na je sun yi gwajin nan. Dace ba. Shi ne suka cewa ina da ita. Na Garbati. Na. Garbati. La ilaha.
Yeah.
Dan ubanki yau ɗin nan sai kin bar gidan nan jarababbiya agolar banza agolar wofi. Wannan kuma munafinci.
Kin ɗauka cewa wannan kukan da ke zaki ba mu tausayi ne? Dan Allah zo ki kwashe kanki ki wuce. Mutuniyar banza kawai.
An dai ji kunya.
Allah ma ya taimake ni da Allah bai sa an yi kai ga auren bana aure kara da kiyashi.
Ba na faɗa maka ba?
Wallahi kin faɗa.
Ni na hango me na gani wannan bakar mai.
Tashi da Allah zan wuce.
Har yanzu wa'annan bakar kajagar bata bar nan gurin ba?
Alhaji, dan Allah ka taimaka min, dan Allah, dan Annabi Alhaji.
Za ki tafi ko kuma ba za ki tafi ba?
Dan Allah ku yi haƙuri.
Tashi a gangara layi, tashi. Ƙarya take munafinci.
Agola ta mallaki mai gida.
Ta a halin yanzu yana fama da cutar ɓarin jiki. Saboda kin zo a daidai ki taimaka mu kai shi asibiti.
Cutar ɓarin jiki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salisu! Salisu, ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka wulaƙanta ni Salisu. Salisu, ina kuɗi na? Kar ka mutu dan Allah baka bani kuɗi na ba Salisu, ina ka kai mun kuɗi na? Salisu, inna lillahi wa inna.
Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce